To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa da ku a cikin wato zangonmu na gaba, wanda kafin na kawo muku shi, da fatan kun ji daɗin wato kasancewa tare da dakta da kuma abin da ya gabatar. Muna fatar Allah ya amfanar da ku gabaki ɗaya. Yau sai ku gyara zama, lokaci ne da za ku kalli ko ku kasance tare da mu domin kallon shirinmu na wato karin magana tare da bakon namu kamar kullum, wato daktan Hausa ko malaminmu na Hausa. Dama ya faɗa a shirin Barka da Sallah ko?
Na'am.
Ya ce mai fashin baki ko fasara.
Duk kowanne ka iya faɗa, fashin bakin ko fassarar.
Sai Malam Rabi, muna ma barka da zuwa cikin shirinmu na karin magana.
To barka ne, Malam Umar.
To ban sani ba, kai tsaye za mu shiga ko kana da tsokaci ko shimfiɗa da kake son kai?
Ba mu da wani bakon abu ko bashi da ake bin mu. Yanzu kaga za mu shiga sabo ne kai tsaye kawai.
To masha Allahu. Abin da nake ɗauke da shi nan yake cewa wai a lokacin da mage na nan ko take nan, ɓera baya wasa.
Ƙwarai da gaske.
To me dunkule a cikin wannan karin magana, ka san Bahaushe?
To shi dai duk mutumin da yake ya san mage kuma ya san ɓera, ya san cewa dabbobi ne wanda ba sa rayuwa a guri ɗaya.
Haka.
In dai mage na nan, to tabbas ɓera dole ya bar gurin.
Hakika.
To wannan karin magana Malam Bahaushe kan yi shi, ya ce duk lokacin da mage na nan ɓera baya wasa, cewa akwai wasu mutane a cikin jama'a da zaka ga su a rayuwa duk inda suke, to sai kaga sun fitini waɗanda suke tare da su.
Ƙwarai da gaske.
Kaga shi daga ya tsokani wancan, sai ya make wancan, sai ya nemo magana a can, sai shikenan kullum cikin neman magana yake. To amma watakila ko cikin abokai ko cikin abokansu ko manya wanda suka girme shi ko cikin iyaye, akwai waɗanda zaka ga yana tsoro, wanda in dai suna gurin to fa baya iya baya duk wannan fitinar tashi sai ta kau, sai ka ji yayi shiru. To sai ka ji Bahaushe ya ce to ai dama inda mage take nan ai bera baya wargi ko baya wasa. To wannan shine abin da Malam Bahaushe yake nufi, ma'ana duk yanda mutum ya kai ga kiriniya da waye, kila ko a cikin abokansa akwai wanda ya san ya fi shi fitina, idan ya ce zai yi to zai kwashe ba daidai ba.
Gaskiya ne.
To shine sai Malam Bahaushe wannan karin magana da ce in dama in dai duk inda in dai mage tana nan, ta bera baya wasa a guri.
Na'am. Kuma misali ko da a manya hakan za ta iya faruwa, misali a ma'aikata ko kuma a gidan sojoji haka za ka samu.
Ƙwarai da gaske.
Ma'ana dai za a yi amfani da shi duk inda ya zamanto akwai ma'ana gaba da gabanta, kamar yadda Bahaushe ke cewa wai aljani ya taka wuta.
Na gaba a guri. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Ƙwarai.
To abu ya yi daidai, da fatan wannan ya ƙayatar. Sai karin magana mu na gaba yake cewa a mari matacce wai dan mai rai ya ji tsoro.
Ƙwarai da gaske. To shi wannan karin magana ne da Malam Bahaushe kan yi shi domin yin gargaɗi, ko kuma kamar yadda Bahaushe ke cewa wai a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
To me yake ɗauke da Kan da garki kenan.
Yauwa, ƙwarai da gaske. Shi wannan misali wani abu ne yake faruwa, to kana so ka yi maganin wannan abun, sai ka samo mutumin da misali ya zama ya kunan bakin wake a wannan gurin, ko ya yi
Ya yi shuhura.
ƙauran suna a wannan gurin, sai ka zo sai ka fara yin maganin shi a gaban waɗanda su daga gurin shi suke ɗaukar darasi ko daga gurin shi suke kwaikwayon wannan abin. Sai ka ɗauko na saman nashi sai ka fara yin maganin shi domin su na ƙasan su ɗauki wa'azi, su ɗauki darasi akan wannan abu. To shine Bahaushe zaka ji ya ce to ai a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ko kuma a ce a mari macece domin mai rai ya ji tsoro. Ma'ana kamar yadda mutum da a ce aya mai rai ce ta ga mutum yana ɗiban tsakuwa yana taunawa, ai ya san ta san cewa duk ranar da ya kama ta Ba za ta ci sauƙi ba.
ba sauƙi.
Ko kuma mutum kaga kawai hakan nan ya kama gawa yana mari, ka san cewa to wannan gawa da ba ta ji fa kenan.
Ne ka san ba tausayi. In ya kama mai rai.
To ya kuma in ya kama mai rai? To shine kawai wannan karin magana da Malam Bahaushe kan yi shi domin me yin gargaɗi da kuma nuna maka idan kana so ka ga maganin ɓanna ko ka yi maganin wani abu da yake damun jama'a, to ka fara samun wanda jama'a suke kwaikwayon wannan abin daga gurin shi, ka fara yin maganin shi, to daga baya na ƙasa da shi su kuma za su ɗauki darasi.
Na'am, masha Allah.
Na.
To sai karin mu ko kuma karin maganar mu na gaba yake cewa wai a nema a samu Arziki ne.
Na arziki. Ƙwarai da gaske.
Me ya ɗauki a cikin wannan karin magana?
To shi wannan karin magana ya fi kama da ko in ce wa'azi ne Da Malam Bahaushe kan yi shi.
Akan wato sharhin wannan karin magana muna ɗauke da waya.
Na.
To, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ga alama Malama Sadiya ce daga Kosti.
Aiwa, ita ce.
To, masha Allah, malam.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya iyali, ya mutanen gida? Kin ji abin da ke tattaunawa?
Eh, an yi idi lafiya.
Alhamdulillahi.
Masha Allah.
To, kin ji abin da muke tattaunawa yau, na san ma ba za ki rasa tsaraba ba aiko.
Eh, ina da ita guda ɗaya.
To, yau ɗaya aka samu?
Eh, ɗaya ce.
To, masha Allah, mece ce?
Cin ƙaho ga tinki hutun kai.
Na'am?
Cin ƙaho ga tinkiya hutun.
Cin ƙaho ga tunkiya.
Rashin ƙaho ga tinkiya.
Oh, rashin ƙaho ga tunkiya hutu ne.
Hutun ba?
Masha Allahu. To, mun gode sosai, za ki ci sharhi a kansa insha Allahu.
Ai, shukuran.
Sha jazakallahu khairan. To, ka ji Malam Rabi'u, saƙon wato Malama Halima daga Kosti. Da fatan su ma 'yan uwa za su ci gaba da bugowa suna ba da nasu gudunmawa domin musu fashin baki akan abin da suke ɗauke da shi na gudunmawa kan karin magana.
Ƙwarai da gaske.
To, ka ji abin da Malama Sa'adiya take cewa, amma kafin shi sai mu ƙarasa wancan ɗin da ka fara magana akan sa cewa a nema a samu ma
A nema a samu arziki ne. Shi wannan karin magana wato wa'azi ne da Malam Bahaushe kan yi ga mutumin da ya zamanto ba shi da wadatar zuci, wanda kullum shi baya kallon ni'imar da Allah ya mai, abin da yake kalla wanda suke sama da shi. Musamman irin akwai mutumin da zaka ga shi kullum a rayuwa babu wanda yake hanga a ɓangaren arziki sai wanda yake sama da shi. Sai ka jana ka duba ka ga suwa ne sun yi kaza, sun yi kaza, mu in mun je sai dai kawai dai dan na abinci muke samuwa, kaza kaza, ba ne ba ya a wuce nan.
Kaman ba tare muka taso ba.
Sai Bahaushe ya ce to ai a nema a samu ma arziki ne. Ma'ana ka fita neman, ka je Allah ya baka ka samu wanda zaka ci newa da kullun din ma.
To, ga mun sake samun wata lamba, Malam Rabi'u. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa Africa TV 3, da wa muke magana?
Abdulhadi ne da Saudiya.
Malam Abdulhadi daga Saudiya.
Barkan ku da aiki.
Barka ka dai, ya al'amura, ya kake, kuma me kake ɗauki tare da shi?
Wala alhamdulillah, jin daɗin shirye-shiryen Allah saka alheri.
Amin amin, masha Allah. Ka ji abin da ake tattaunawa, me kake ɗauke da shi na tsaraba?
Ina da karin magana guda.
To, menene shi?
Dillalin da shi ya san darajar jariri.
Mai menene?
Dillalin wada.
Dillalin wada.
Eh, shi ya san darajar jariri.
Na'am.
To, masha Allah, Malam Abdulhadi, muna godiya sosai, zaka ji kuma fashin baki akan wannan sako naka da kake ɗauke da shi na karin magana, muna godiya sosai.
To ni ma na gode, Allah saka muku alheri.
Shukran, jazakumullahu khairan. So Malam Rabi'u, ka ji shi ma Malam Abdulhadi daga Saudiya, mai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
To. Ƙwarai da gaske. Shi ya san kuɗin jarirai ba.
Wannan haka yake. Mai kamar zuwa kan aika dama.
To, muna magana akan karin magana da yake cewa a nema a samu arziki ne. Saboda shi akwai kamar yadda muke magana cewa akwai mutumin da yake ba shi da wadatar zuci, kullum yana kallon na sama.
Haka.
To shine Bahaushe in yana so ya mai wa'azi, ya nuna mai ai kullum ka fita ɗin ka samo ma, ai wannan arziki ne, ba kowa Allah yake ba wannan arzikin ba.
Ƙwarai da gaske, Ƙwarai da gaske.
Wani so da yawa zaka ga yanda ya fita haka zai dawo, kuma kila ya bar gidan ba komai.
Haka yake dawo. Haka.
To amma kai Allah ya sa ka fita ka bar wani abu, kuma ka fita ka samo, wannan ma arziki ne. Ka gode wa Allah da wannan ni'imar da zai maka. Duba ka ga akwai wanda shi asali bai bar komai ba, kuma zai fita haka ya je ya dawo haka. To kai kuma ka bar wani abu kuma ka fita ma ka samu, wannan ma arziki ne. To shine abin da Malam Bahaushe yake wannan karin magana ne da yake amfani da shi wajen yin wa'azi.
Ƙwarai da gaske. To Allah ya datar da mu.
Na.
Kuma dama ai ko a musulunci kaje mai tsaya da abincin Allah ya mana ishara kamar yadda malamai suke faɗa cewa mutum ko da yaushe ya dinga duba na baya da shi.
Ƙwarai da gaske.
Shi zai sa ya ƙara gode ma Allah kan ni'imar da yake akan ta fiye da in yana duba na sama da shi ba zai gode ma Allah ba.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya samu dace.
Amin.
So bari mu ƙetara zuwa ga karin maganar Malama Sadiya daga Kosti, take cewa wai rashin ƙaho ga tunkiya ma hutu ne.
Ƙwarai.
To me kake?
Shi dai ita dai tinkiya, duk wanda ya santa ya san cewa ita ba ta da ƙaho. Haka kanta yake, ba kamar na rago ba. To Bahaushe yakan yi wannan abin karin maganar kamar idan ya zamanto Akwai abin da misali kana kamar yadda ake cewa aka ce wa makaho ga ido, ya ce baya so, ko saboda ya san ba zai sa, aka ce ya ce buwari yake yi.
Ƙwarai da
To idan mutum ya zamanto akwai wani abu da yake buƙata, sai ya zamanto ba zai samu ba, to sai ya kan da garki irin to ai dama asali shi dama bai damu da wannan ba, sai ce to ai dama rashin ƙaho ga tinkiya ai hutu ne. Ma'ana ni dan ban da wannan ai dama ban damu ba, in ma na samu ma ai damu na zai.
Allah sarki.
To kamar yadda ake cewa wai an ce wa makaho ga ido ya ce baya so wari yake, saboda ya san kila in an je an ɗauko idon ma an sa ba zai mai amfani ba.
Wari.
To kaga sai ya kan da garki.
Wai kamar yadda suke cewa ɓauna ta ga saniya.
To shine. Kaga
Ta ce Allah wadan naka ya lalace.
To ka gani?
A ce wai da ƙahonka a jawo ka. Kaga ita kuma son ƙahon take har tana fariya da shi.
To kaga shi ma wannan kaga sun yi kama da wannan karin magana.
To masha Allah, Malam Rabu, gashi ana nuna mana lokaci yayi, kuma gashi Malam Abdulhadi yana jiran mu ya ji menene bayani kan karin magana sa. Ina ganin dai za mu dasa aya. Insha Allah mako mai zuwa sai mu dora akan insha Allah.
To shikenan Allah.
Muna godiya sosai. So masu kallon mu, laifin daɗi karewa, nan muka zo ƙarshen zangon mu na karin magana. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri domin ganin zangon da muke ɗauke tare da shi. Sai mu ce ku tare mu a mako mai zuwa domin ganin ƙarasin wannan karin magana. Mu ce ku huta lafiya.